Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina shiga falon mama na hango Muhammad zaune a gefen ta yana ta daddana wayan shi, ita kuma sai masifa take ta zuba, abin mamaki kaman ba da shi take yi ba. Gefe ɗaya kuma Zainab ce rungume da Nabil akan cinyarta, sai kuka take ta yi kamar an aiko mata da mutuwar iyayenta gaba ɗaya. Shi Umar, ba da ke nake magana ba ne? Don tsabar raini ka riƙe waya kamar mahaukaciya ce tsaye akan ka. Dagowa yana duban mama, amma abin mamaki irin shi kamar wanda ya shekara yana kuka babu rarrashi. Tsabar irin jan da suka yi, buɗan bakin shi da ƙyar ce, "Mama, to na ga kin sa ni a gaba kina ta zagi na kamar wanda aka zo aka ce miki na yi kisan kai ko kuma na aikata shirka. Abin takaicin ma a gaban wannan yarinyar da ta saka mutane a gaba tana ta shirme kamar wanda aka mata albishir da shiga wutan jahannama." Ya faɗa yana hararan Zainab. Mama kallon banza ta mishi kamar ta tsinka mishi mari, ta ce, "To me maraba da kisan kan wannan? Ai kaman ka kashe ta da ranta ne Umaru, ballantana ni da na tsugunna na haife ka amma ka watsa min ƙasa a ido na. To bari ka ji, idan har ni na haife ka ban yadda ba kuma ban amince ba ka zauna da auren wannan shegiyar bakar yarinyar. Yau ɗin nan kuma yanzu nan nake so ka sake ta ko kuma na tsame ka a cikin ƴaƴana." Ta faɗa kamar ta tsinka mishi mari. Kallon idon shi na yi lokaci ɗaya na ji gaba na ya faɗi, domin a sani na Hamman Umar manyan ido gare shi, amma abin mamaki idan abu suke, amma tsabar ɓacin rai kamar a rufe suke, duk sun kankance wuri guda. Mama, duk abin da yake so shi zan yi, amma kuma dole ne ita ma Zainab na gutsiri igiyan aure na da ita, na kuma yafe mata ɗan da ta haifa, don ni ma ba zan riƙe shi a matsayin ɗa ba. Mama, zan miki biyayya, amma ba zai saka na ƙi wa mahaifina ba, domin shi ma yana da haƙƙi a kaina, don wannan auren ni ma ba a san raina na yi shi ba, amma saboda kwanciyar hankalin baba yasa ne. Kin ga Zainab ma saboda ke na yi, saboda haka duk zan iya rabuwa da kowansu akan na ɓata miki ko na ɓata wa baba. Ni kan mai honey ban ce dole ka saki matarka ba, ko na ce maka na shirya rabuwa da kai ne? Zainab na kuka take faɗin haka, sannan ta jiya ta kalli mama ta ce, "Ni kam dan Allah mama, idan ma dan ni ne kike cewa ya sake ta, to gara ma ki bari, dan ni ba kan ban shirya rasa mijina ba. Sai dai ki gaya mishi ni kan kada ya yadda ya haɗa mu gida ɗaya da ita, dan ni gaskiya ba zan iya jure ganin yarinya karama yar talakawa tana zaune da mijina ba, kuma ta ishe mu da warin miyar daddawa. Kuma mama ki gaya mishi kada ma ya fara haɗa matsayina da nata, kawai shine damuwa na." Hamma hararan ta yi cikin tsawa kamar zai tashi da ke ta ya ce, "Kada ki ƙara saka bakin ki kina faɗin duk abin da ya zo miki, dan mahaifiyata tana min magana. Ke ma har wani matsayi kike tunanin kina da shi, ballantana ita ma yarinya karama wanda bata wuce raino ba." Ba Zainab ba da ɗanta da ya fashe da kuka ba, hatta mama sai da ta ji ta razana da tsawon shi. Kallon Zainab da take ta kuka mama ta yi, sannan ta ja bakinta ta yi shiru, domin tana da tabbacin ba ƙaramin halin Umar ba ne ya sauwaka wa Zainab idan ta sake maganan ya sake ni. Tunanin haka da mama ta yi saka ta harara Hamma ta ce, "To uban kowa, tunda ka gama kafa mana dokokin naka sai ka tashi ka fita ka bani wuri, dan yanzu na yadda kai ne Fatima da zuciyarta suka mallake, ba baba gana ba, domin shi kan kullum cikin lallaba ne yake yi ba irin ka ba. Lalle da gaske na yi rashin ɗana wanda ya fi kowa so na a cikin ku. Kai dai kawai Allah ya saka min son ka ne fiye da kowa a cikin su, amma kai kuma ka fi kowa kin jin magana na." Ta faɗa tana ta share hawayenta. Tashi Hamma ya kama hanyar fita da sauri. Zainab ta bayan shi da kallo tana share idanta, sannan ta dawo da kallon ta kan mama ta ce, "Dan Allah mama, kada ki bar shi da maganan sakin yarinyar nan, kada ni ma ya sake ni. Kin ga wallahi ina son mijina." Ta faɗa tana ƙara share hawayenta. Ki bar ni da shi Zainab, insha Allah gobe yanzu ba na miki alƙawarin sai ya sake ta, dan ni ko kaɗan na tsani zuriyar Fatima." Mama ta faɗa tana ta jijjiga kanta. Tunda aka yi sallar la'asar anti dole ta saka ni shiga kicin domin na yi wa Hamma girki. Ina kallon ta nace, "Anti, to ai ni ban san me yake son ci ba." Dariya da ta yi sannan ta ce, "Hamman ku yawanci abincin gargajiya ya fi so, saboda haka sai ki fara duty da yau ki san me ya kamata ki mishi. Ni dai abu ɗaya zan gaya miki shine kullum dare yana shan tea kafin ya kwanta." Tana faɗin haka ta juya ta nufi hanyar ɗakin ta. Raina duk a jagule na tsaya tunanin me zan dafa mishi. Can a raina an ce bari na mishi gudun kurna, ai shi ma abincin gargajiya ne kuma abincin sarakai ne, don shi ma bai wuce sarkin ba. Zoɓo na fara haɗa wanda ya ji kayan ƙamshi zalla, ban saka na zamani ba. Ina gama na saka shi a firij. Kaza na ɗauka guda biyu na gyara su na ɗora su akan wuta bayan na zuba wadataccen albasa da kayan ƙamshi. Kafin a kira sallar magariba na haɗa gudun kurna na wanda ya ji naman kaza da ya gama rugurgujewa a ciki. Daga kofan falon baba da ke side ɗin anti zaka fara jin ƙamshin girki na.
Gida da ne ya leko wanda ya yi shirin tafiya masallaci yana ta gyara hannun rigan shi da ya yi alwala, yana cewa, "Kai, yau zan kwashi gara a gidan nan, lalle na iya zakulo mata, ina ga abokai na zan gayyato su zo su ci dinner yau a gidan nan," ya faɗa yana buɗe kula ɗin da nake zubawa a lokacin. Buge hannun shi ne ina cewa, "Ka ji rainin sense, abincin Hamman ne kake cewa zaka kira friend ɗinka su zo su ci, har ma kake iya saka kazamin hannunka kana buɗe min girki," na faɗa ina ƙare maki hannun shi da ya sake miƙowa zai buɗe yana dariya. Muryar baba na je na cewa, "Rabu da shi Fatima, zai haɗu da sojan Hamman shi. Dan ni ma yanzu da na hango fuskan shi ne ya saka an canza hanya na dawo, sai ya wuce ni ma na wuce. Dan na ga a mazan faman yake," ya faɗa shi ma yana buɗe abincin sannan ya ce, "Gaskiya kamshin ne ya jawo ni, ni ma ya kamata a zuba min nawa ni kaɗai kafin sojan nan ya shigo mu kasa zama a falon." Yana dariya yake faɗa. Dukan mu dariya muka yi don jin abin da baba yake faɗi, kamar shi ɗin ma yana ƙasa da Hamman ne. Ba su suka shigo ba sai da aka yi sallan isha'i. Lokacin ni ma na fito a wanka, na saka wani dogon riga mai irin roban nan, sannan na yafa wani ɗan ƙaramin gyale a kaina. Ina gama shafa turare na na wuce falon domin jan kunnen da anti ta mun akan kada ta yadda ta jira ni na zo na yi sai ban mijina. Fada sosai ta mun ta wuce. Ina shiga shi ma yana shigowa. Lokacin anti da su baba da yaran gaba ɗaya suna kan dining. Anti ce ta ce wa Hamma, "Hamman su ka wuce falo na, Riya ta ijiye maka dinner ka a can." Ba tare da ya ce komai bai yi murmushi ya wuce falon anti. Ni ma bin bayan shi ne kamar zan yi kuka saboda kasa kasa gida da dariya yake mu. Ina tsaye na ɗauki plate na zuba mishi gudun kunnan da ƙunshin shi lokaci guda ya cika wurin. Mika mishi na yi zuwa gaban shi, sannan na zuba zoɓo ɗin cikin kwaf na ijiye mishi. Kamar an dasa ni a wurin na ja na tsaya, ni ban tafi ba, shi kuma bai ci ba. Ina kallon shi na ce, "Amma kada yayi sanyi fa." Ɗago idon shi yayi sauke su akai na, ban san lokacin da baki na ya furta "Ya rabu." Da sauri na sunkuya da nawa idon ƙasa. Murmushi sannan ya ce, "Idon mugu ko?" Da sauran shi haka ya haƙuri, ni tsoron idon kawai nake ji. Zaki min bayani. Sannan ya kalli plate ɗin ya ce, "Baki iya sanne da zuwa ballanta na ki gaishe ni, kuma anta ta yi wa mijinta abinci kin ɗauko kin kawo mu." Turo baki na gaba na ce, "A'a Hamma, ni na yi fa, ka tambayi anta." Zaro ido yayi yana kallo na ce, "Jagwalgwalan jariri ya zan ci?" Ban san na harare shi na ce, "Ni fa na girma." Jan plate ɗin yayi yana murmushi fara cin abincin ba tare da ya sake kallo na ba. Ganin haka na juya zan shige ɗakin anti. Hannuna na ji ya kamo ya dawo da ni ƙasa ƙasa. Na je na ce ma, "Haka ake kula da miji?" Kujeran da ke kusa da shi na ja na zauna da ɗayan hannun domin ya ki sake min hannuna. Ina zama ya ijiye spoon ɗin hannun shi ya ce, "Ba ni zoɓon." Zaro ido na yi ina kallon shi. "Ina wasa da ke ko?" na ji ya faɗa. Da ƙyar na ɗaga kwaf ɗin na kai bakin shi, yana buɗe bakin na yi sauri na rufe ido na, amma dan neman fitina sai na ji ya kisha. Buɗe ido na yi ina duban shi, harara na yi ganin haka da sauri na sake mika mishi. A haka babu yadda na iya na bashi ya sha. Yana ta murza min hannu wanda lokaci ɗaya na ji hannayenmu suna zufa, amma bai fasa murza ba, yana cin abincin shi hankali kwance. Yana gama na yi saurin miƙewa zan kwashe kwanukan. Ƙura min ido yayi, da sauri na koma na zauna. Daidai lokacin wayan shi ta fara ringing. "Hello abokina, yaya kake?" Yana wani ɓata rai na ji ya ce, Ka mai da ni irin ka ne, yaya zan yi da jaririya? Baba ya makala min ya haɗa ni da raino." Haushi kamar zai kashe ni, ina ta so na ƙwace hannuna kawai sai ya harare ni. Haka na haƙura ya ci gaba da wayan shi yana ta ci min fuska a gaban abokin shi. Ina gama wayan na dube shi, ido na sun ciko da hawaye, na ce, "Ni dai ba baka ni aka yi ba," na faɗa hawayen suna saukowa. Rufe idon shi kamar mai bacci ya kwantar da kanshi, bai sake kula ni ba sai aikin ma matsa min hannun mu da yake yi. Bude ido yayi ya dube ni ya ce, "9:30 ki kawo min Lipton site ina." Da sauri na ce, "Na ba gida da ya kawo, idan ya zama mata naki bashi ya kawo mata." Matsa hannu na yi da ƙarfi har sai da na yi ƙara sannan ya miƙe ya fita. Hawaye na suna zubo mai ina sharewa sai ga anti ta shigo. Kallo na ta yi ta ce, "Ke kuma fa lafiya?" Anti fa cewa ina 9:30 na kai mishi tea. To sai mai Riya ina dama na faɗa miki yana shan tea ɗin dare irin na baban shi. Hawa suka gangaro min, na ce, "Anti, idan maman shi ko matar shi suka ganni fa?" Sai ki nuna musu cewa ke ma matar shi ce. Gaskiya Riya, ki yi wa kanki faɗa. Yanzu ne fa lokacin da zaki yaƙi ki kama mijinki. Ita matar tashi kin ga wani alama da take yi na nuna ita matar kirki ce wurin kula da miji? Girgiza kai na yi da alamar a'a. To yanzu ne nake so ki nuna mijinki eh lalle ki jini na ne, ki kula da shi fiye da kulawan da uwa za ta yi wa ɗanta. Ki nuna ke mace ce ba wai mun rako mata duniya ba. To ke zaki dafa, sai ki tabbatar kin sake wanka kin canza kaya kafin lokacin, kuma bana son African time. Anta ai zai rena ni ce ba ni da class. Dariya anta ta yi ta ƙara matsawa kusa da ni ta zauna tana kallon ta ce, "Ba kowace mace bace namiji yake ganin fata da aji don ta nuna mishi kula. Ki ɗauka kawai babu irin ki a cikin mata a wurin mijinki.
Anta, ai ya raina na face min yake wai bashi ne aka yi, kuma ni jaririya ce. Wanda tana dariya ta ce, "Alhamdulillah, tun daga nan jaririya ke miki, ke kuma ina so ki nuna mishi ke din jaririyar ce, kin ji auta?" Ta ya zan zama jaririyar kuma anta? Abinda nake so kenan, ina ce jarirai rikici ne da su. Sana ka sakar kullum suna jikin kato, haka nake so ki kasance wa hamman ku. Har sai ya ji nan duniya babu wata mace a sama da ke, kuma kasancewa a jikin namiji yana saka shakuwa mai girman gaske. Muna duk inda ɗaya yayi hankalin shi yana kan ɗaya. Rufe ido na ne ina dariya ce, "Anti, tsoron shi fa nake ji. Shi fa baya sake fuskan shi wallahi." Dariya ita ma ta yi tana miƙa ta ce, "Son zaki koya mishi mai riyana, insha Allahu idan har jinin mu yana yawo a jikinki sai hamman ya da miki kaman bawa da uban gidan shi." Tashi ne na shiga ɗakin anti ina dariya. Wurin 8 na fito na haɗa komai na kayan ti na ɗaura. Bayan na zuba kayan kamshi gaba ɗaya kamshin ya cika wurin. Ina gama na juya a flask ɗin baba da na Hamma. Komawa ɗaki na yi na shiga wanka. Ina fitowa na ga anti ta ijiye min wani kwacin riga da wando akan gadon. Gefe ɗaya kuma wani hijabi ne har ƙasa ta ijiye min, duk ta turara su da turaren wuta mai ƙamshi wanda har ɗakin ya ɗauki ƙamshin su. Jikina na shafe da wani humra da na ga ta ijiye min. Kai ma sha Allah, da na dubi kaina a jikin mirror, hips ɗina kamar za su faso wandon. Ni kaɗai na ji ina dariya. Domin gani na na dawo kamar wata 'yar Indiya amma baƙaƙen su. Ɗaukan hijabi na na yi na saka bayan na gyara fakin ɗin gashi na da ya kwanta har gadon bayana. Ganin har 9:25 na yi sauri na shiga kicin na fito da flask. Dama anta ta ce min ɗakin shi akwai cups ɗin shi a can. Da sauri na wuce ta kofan kicin ɗin na fita saboda bana so na haɗu da su giɗaɗo. Nakin na yi har kusan minti 2 da kun aka zo aka buɗe min. Tsayawa na yi kallon shi, ya min kyau, yana sanye da wani tirikwata da riga armless. Matsa min yayi na wuce, shi ma ya shigo ya rufe kofan, hannun shi riƙe da remote. Kan center table ɗin na ijiye flask ɗin. A lokacin na tuna da maganan gaisuwan, da sauri na zo har inda yake na durƙusa ce, "Hamma, barka da dare." Bai ko kalle ni ba ya miƙo min hannun shi. Ganin haka yasa na gane manufar shi, wato mutumin nan ina ganin shi salihi, ashe ba haka ba. Tashi ne na karasa har kan cinyan shi, na saka hannuna na riƙe nashi hannun na kwanta akan cinyan shi, wanda ƙarfin hali ne ta kai ni haka domin na nuna mashi ni ba iya hannun kawai zan tsaya ba. Da sauri ya dube ni amma bai iya hana ni ba, sai ma ƙara gyara min kwanciyar da yayi. Idan shi ya mayar kan nis ɗin da yake gani. Tsabar kunya rufe ido na ne, amma sai a can zuciyata na ce, "Anti fa ta ce min namiji babu abin da yake so sai ka dinga shiga jikinsa." Hannuna na mayar daidai saitin cikin shi, kamar an ce dole sai na ido na a rufe na matsa cikin. Lokaci ɗaya ya dan saka ƙara yana kallo na ce, "Zaki min tiyata ne?" Buɗe ido na ina duban shi na ce, "Kawai zan ji ko kana jin yunwan shan tea ne? Ina so na gudu gida ne kada a rufe ƙofar." Mai da kallon shi yayi kan TV ya ce, "Nan kuma jeji ne ko? Tashi ki cire min wannan zumbuleliyar hijabin naki, sai ki zuba min tea din a kwaf ki miƙo min." Kamar ba zan tashi ba sai wani zuciyar ta saka ni tashi, domin na fara ɗamara daga yau. Domin ni ma ina ji sai na shiga filin Sambisa an yi daga da ni kafin na samu zuciyar Hamman nan gaba. Tashi ne na cire na ijiye kan kujerar gefen shi bayan na ninke hijabin. Ido ya zuba min kamar ya ga abin mamaki don har buɗe bakin shi yayi. Juyawa na zan je na ɗauko kawai na ji ya dawo da ni da hannun shi na faɗo kan cinyan shi. Daura hannun shi yayi kan nawa, fuskan shi a rufe. Da ƙarfi na ji yayi ajiyan zuciya, hannu na saka na gewaye shi ta bayan shi, ido na a rufe. Har kunne na nake jin ɗumin numfashi. Na ji ya furta mun cikin call voice ɗin shi wanda idan baka saurara ba ko kaɗan ba za ka ji ba. Ya ce, "Baby na." Kasa amsa mishi na dukkan mu shiru muka yi, sai shi da yake ta goga fuskan shi akan nawa fuskan yana ta sauƙi ajiyan zuciya. Sannan ya ƙarfin halin cewa, "Bebin jaririya, na je na kawo maka tea ɗin?" Matse ni yayi da ƙarfi yana ɗan dariya ƙasa ƙasa ya ce, "Ina wasa da ke." Ni ma dariyar na yi na ce, "A'a baby na." Kamar za a fasa kofan, irin buga kofan da muka ji ana yi. Muryar mama take cewa, "Za ka buɗe kofan ne Hamman su ko sai na saka an balla mun kofan?" To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.